Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, in Allah ya auna kawo kuwan sabon token ne na cryptocurrency, wanda gaskiya wannan token ɗin da muke cikin yanzu ba riga an yi listing wannan token a PancakeSwap ba. On 12 this month ne, September nan, in Allah da wannan coins suna sashi a PancakeSwap. Sannan kuma gaskiya kowa da kowa zai fara trading wannan token ɗin, wanda wannan token ne wanda insha Allah muna tunanin duk wani wanda ya samu ya je sai wannan token ɗin a daidai wannan lokacin za a fara trading wannan token ɗin a PancakeSwap, lokacin za a samu liquidity, kowa da kowa fara trading. So insha Allah ka samu riba, don wannan token ne wanda gaskiya da muke cikin yanzu akwai mutane sama da mutane 60,000 wanda suna jiran a sa wannan coins a PancakeSwap. Wannan coins ne wanda gaskiya an sa coins ɗin akan tsarin da ya kamata, an sa coins ɗin akan tsarin da ake sa cryptocurrency yanzu, wanda gaskiya tsari ne wanda yake taimaka ma manya-manyan cryptocurrency, wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai ne muku bayani akan wannan token ɗin, sai kuma sai na nuna muku hanyar da kowa da kowa shi ma ya je ya samu ya mallaka wannan token ɗin. Sai kuma ka duba cikin Telegram ɗina, insha Allah ka samu contract address wannan token ɗin, domin kai ma ka je kai adding contract address ɗin a PancakeSwap tun kafin ran da za sa wannan coins a PancakeSwap. Idan kuma ka duba ƙasan wannan bidiyon, za ka samu link ɗin Telegram ɗina, sai ka je ka samu ka shiga cikin Telegram ɗin idan baka taɓa shiga ba. So ka manta ka danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wani ɗauke ne daga nan yanzu gashi kamar ɗauke za ku ga muna cikin website ɗin su. Wannan shine cikin website ɗin su. Idan muka duba shago ga listing of PancakeSwap 2 days, a sauran kwanaki 2 ne rage za a listing wannan coins a PancakeSwap, ba sa mai liquidity, kuma kowa da kowa zai fara trading wannan token a PancakeSwap, wanda kuma insha Allah a wannan ranar muna tunanin duk wani wanda ya fara sayan wannan token din a daidai wannan lokacin, so in Allah da mutum zai samu riba, don wannan token din gaskiya yana da kyau. Token ne wanda ko da a ce ka je ka siya ka yi trading, daga baya zaka iya zuwa kuma ka je ka siya ka je ka yi holding wannan token din, domin gaskiya da muke cikin yanzu suna da members sosai sosai. Ko a cikin Telegram ɗin su muka duba akwai members sosai, kuma akwai mutane da dama wanda gaskiya suna jiran a listing wannan token ne, kowa da kowa su ma je su fara siya. Kuma gaskiya wannan token ne wanda insha Allah akwai mutane da dama wanda za su zuba mai manyan kuɗi, domin yana da manyan manyan kamfanoni wanda suka yi partnership da wannan token din. Idan muka duba daga nan gefe kamar da ni, za ku ga Telegram ɗin su nan. So insha Allah za ka samu link na Telegram ɗin su da kuma link na wannan website da muke ciki, duka za ka same shi a ƙasan wannan bidiyon, don gaskiya kai ma kamata kai ma ka je ka shiga, domin ma dole sai ka shiga cikin website ɗin su sannan za ka ga wannan tab ɗin da yake reading. Sannan kuma a cikin Telegram za su baka ainihin contract address na wannan token ɗin, duk da ma gaskiya ainihin contract address ɗin zan sa muku shi a cikin Telegram ɗina. So amma dai ya kamata ka je ka shiga cikin Telegram ɗin domin ga kowane bayani da ake taunawa akan wannan coins ɗin. Wannan coins wanda gaskiya akwai mutane dama, kai ma da kanka idan ka shiga za akwai mutane dama wanda gaskiya suna jiran ma a listing wannan token ɗin a PancakeSwap. So muka duba kamar da kuke gashin, za ku ga NFT Marketplace and Community of Game. So wannan coins ɗin gaskiya kamar da kuke ni an sa wannan coins a tsarin NFT Marketplace ne. Da gaskiya san mutanen mai dama ba kowa da kowa ne ya san tsarin NFT Marketplace, amma da na ga muku insha Allah an samu lokacin muku bayani akan NFT Marketplace, domin wannan tsari ne wanda gaskiya duk wani cryptocurrency yanzu suna ƙoƙarin su ga sun sa coins ɗinsu a wannan tsarin, domin duk wani coins wanda aka sa shi a tsarin NFT Marketplace za a coins gaskiya yana tafiya. Idan ka duba Solana a kwanaki biyun nan, Solana ma saboda ya shiga wannan tsarin ne shi sa Solana ya fara tafiya. So gaskiya coins da dama, duk wani coins wanda gaskiya yawanci gan shi akan tsarin NFT Marketplace, gaskiya coins ne wanda gaskiya za ga coins ne mai kyau. So wannan coins gaskiya coins ne mai kyau sosai sosai. Idan muka duba yanzu muna cikin website ɗin su, idan muka dawo da ƙasa, ga kwanakin da ya rage a listin wannan coins ɗin a PancakeSwap, kowa da kowa zai fara trading. Idan muka duba kamar yadda kuke, wannan sune partnership ɗin su. Wannan gaskiya manya-manyan kamfanoni ne, don gaskiya sai ne research akan wannan kamfanonin. Ga shi gan su Fake Games ne. Wannan dai coins ne dama wanda aka sashi a tsari kamar kalan tsarin game. Yawancin manya-manyan kamfanoni za ga duk manya-manyan kamfanoni na duniya su, amma kamfanoni ne na game. A sha gan su Panda Capital ne, Luna Capital ne da dai sauransu. So yawancin kamfanoni za ga duk manya-manyan kamfanoni na duniya, amma wanda su ma suke tsarin game. So su ne wanda suke partnership da wannan coins din. Kamar da kuke ni, gashi wannan shine chart ɗin su. So in Allah duk wani social media nasu zaka same shi a ƙasan wannan bidiyon, YouTube ne, Telegram ne, duka zaka same shi. Kai ma sai ka je kai ma ka shiga, domin kai ma ka je ka research akan wannan token din. So kamar da kuke gani, idan muka duba kamar wannan shi ɗan tax za a dinga cira na wannan token din. Idan muka duba shi nan, every siyan da muka yi wannan token din, bayan an siyan wannan token din da muka yi, za a dinga cire 2% ana ba mu holders, mu kenan da muka siya. Idan kai ka je ka siya, wani ya je ya siya, ga wannan token din na kai na karuwa a kowane lokaci. Sannan kamar da kuke gani kuma gashi nan 2% na wannan token din shi ne wanda za a dinga burning din shi. Duk wani siyayya da aka yi a kowane token din kuma za a dinga cire 2% ana burning din shi. Sai kuma kamar da kuke gani, gashi nan 2% shi ne za a dinga sashi automatically akan liquidity pool. 2% ko da yaushe akan wannan token din, idan dai an je an siya, kowa ya je siya, za a cire 2% za a sashi akan liquidity. Wanda kamar yadda kuka sani, gaskiya liquidity yana karuwa, za ku ga mutane dama na coins, domin akwai mutane dama wanda ba sa siyan coins gaskiya sai sun je sun duba liquidity ne wannan coins sun ga yawan kuɗin da aka sa a liquidity ɗin shi. Sannan kuma wannan liquidity ne, liquidity da za su unlocking su kwashe da gurin ne ko kuma me. So kamar yadda kuke gani, shi ne 2% wanda a dinga sawa a koda yaushe every cent da mutane suka yi akan liquidity. Kamar yadda kuke gani, gashi wannan dan bidiyo ne haka akan bayanin da suke akan wannan Ulti Area Arena NFT Marketplace. Wannan dan tsarin da dan bayanin da suke akan shi, idan ka shiga website ɗin zaka iya tsayawa duka je ka duba. Ga wannan gaming asset ne. So kamar da na ga muku, wannan coins wanda aka yi shi a tsarin game haka. So in muka duba daga nan ƙasa, za ku ga wannan shine gabaki ɗaya supply na wannan token ɗin.
A supply ɗin shi nan kimanin 250 billion, 250 billion shine gabaki ɗaya supply na wannan token idan muka duba. Sannan gashi nan private sale and pre-sale, gashi nan shine 7%. Sai gashi nan wannan 30% of all platform ɗin nan. So kamar yadda kuke ni, wanda za a dinga burning ɗin shi ana back ɗin shi. So ka wannan public sale shine wanda za a yi list ɗin shi a PancakeSwap. Kamar yadda kuke ni, ga kwanakin nan za ga shine September nan on 12 shine za a list wannan coin, shine public sale wanda kowa da kowa zai iya zuwa ya je ya siya. Shi kamar yadda kuke, za a sa mai liquidity pool, za su sami a PancakeSwap. Daman dole sai an sa mai liquidity before a fara investing akan wannan token din, a fara zuwa ana trading. Shi kamar yadda kuke, wannan 52% shine max of supply kamar yadda kuke gani wannan ulti nan. Sai gashi launch out crypto. So inda duka duk bayani akan shi, duka idan ka shiga cikin website ɗin su, so duk wani bayani da yake nema akan wannan coins duka zaka samu. Musamman ma kuma gaskiya abin da yake da matuƙar muhimmanci, ya kamata ka je ka shiga cikin Telegram ɗin su, domin idan ka shiga cikin Telegram ɗin su, kamar yadda kuke, wannan shi Telegram ɗin su, za ga shi suna da mutane kimanin sama da mutane 63,000 wanda suke cikin Telegram, wanda gaskiya mutane da dama wanda kowa da kowa yana jira ya samu ya je ya mallaka wannan coins ɗin. Kamar yadda kuke gashi za ku ga sunan coins ɗin, gashi nan ultiarena.com, NFT marketplace for game assets. So sunan wannan game ɗin kenan, sunan wannan coins ɗin kenan. Sannan ga website ɗin sunan duka, idan ka je ka shiga duk zaka samu a ƙasan wannan bidiyon. So yanzu kamar yadda kuke ni, idan muka danna open Telegram, yanzu kai tsaye ga Telegram ɗin ya buɗe mana. So idan muka buɗe Telegram ɗin, kowa da kowa ga duk wani abu da ke faruwa ciki. Kaga ga mutane suke cikin Telegram, za ga a koda yaushe fa ana magana cikin wannan group ɗin. Mutane ko da yaushe kowa da kowa yana jiran a fara siyan wannan coins ɗin. A shago wani yana ganin ga naka abin da zai siya, ga dai mutane nan kowa da kowa, za ga kowa dai da dai kalan maganan da yake. Wasu na tambaya, idan ka tambaya, kana shiga kana tambaya shi ayo shi ali sun wannan coins a PancakeSwap, za ga an saka maka contract address na wannan token din. Za ga an sa maka contract address na wannan token din idan ka shiga, domin gaskiya dama an mai private sale. Wannan coins ne wanda aka mai private sale tun ba yanzu ba. So an riga an gama private sale din. So kuma an mai ma duka, an mai duk wani abu da ya kamata. Kamar da kuke gani, an mai free sale, an mai private sale. Kana shiga za su tura maka wannan abin, za su tura maka Twitter din su ne, buy on Trust Wallet ne, ko kuma buy on MetaMask ne, ko kuma website, ko kuma white paper. Gashi nan buy on PancakeSwap shine wani zami. Idan muka danna kan PancakeSwap din, zai mana open, za ku gan shi a cikin PancakeSwap. So amma da yake ma ba a riga an sa mai liquidity a PancakeSwap ba, ba su riga sun daura ma coins din liquidity a PancakeSwap ba. Dole sai an sa mai liquidity a PancakeSwap sannan za mu fara trading wannan coins din. Gashi nan kamar yadda kuke ne, yanzu idan za mu sa BNB ma, za ku ga ba za a nuna mana komai ba, domin ba a riga an sa mai liquidity ba. So ana sa mai liquidity, kowa da kowa zai fara trading wannan coins a PancakeSwap. So wannan coins ce wanda in Allah ya da muna tunanin insha Allah kowa da kowa ya samu riba. Idan ka duba cikin Telegram ina, za ka samu ainihin contract address na wannan token din, domin kai ma ya kamata kai ma ka je ka sa cikin Trust Wallet ɗinka tun kafin ranar ta. Ya kamata kai ma ka je ka adding coins a cikin Trust Wallet ɗinka. Sannan kuma ka samu link na Telegram ɗinsu da link na Twitter nasu, komai da komai insha Allah ya ka samu, da kuma link na website ɗinsu. So ya kamata kai ma ka je ka samu kai research akan wannan token ɗin before ka investing. Da gaskiya wannan token ne wanda gaskiya na tabbatar insha Allah in Allah da kowa da kowa ya samu kuɗi da wannan token ɗin a wannan ranar idan da ka je ka yi trading wannan token ɗin. So ka manta danna mu alamar like, subscribe a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.